Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon littafi na Sanadin Son Zuciya. Littafin ya fara ne kamar haka. Assalamu alaikum. Umma ce ta leƙo daga ɗaki. Kama baki ta yi, ikon Allah. Wato Asiya, ba za ki yi haƙuri kina zama a makaranta ba? Ya zama kullum kenan sai kin gudo daga makarantar hadda? Turo baki Asiya ta yi gami da shigewa kicin, bata ce da Umma komai ba. Buɗe tukunya ta yi ta dafa kai. Wallahi Umma, ni kan na shiga uku. Kullum cin tuwo kamar baiwa. Ni kan wallahi yan ajinmu har cewa suke na fara kama da miyar kuka. Zama ta yi dirshan a ƙofar kicin ɗin ta ci gaba da riskan kuka. Dogon tsaki Umma ta ja, don ubanki karki ci. Wani ma yana neman miyan kukan bai samu ba. Baba da ke ɗaki yana fama da jinyar da ta same shi, da ƙarfi ya kwala Umma kira. Ke Furaira, wai me haka ne kam? Ku ciwon da ke damuna san bai dame ku ba? Sai ku zauna kuna cika min kunne da ihu. Ka yi haƙuri malam, wallahi Asiya ce. Tsabar rashin arziki, wai tuwon ne ba za ta ci ba. Ke Asiya, kina ina? Miƙewa ta yi ta isa ɗakin ta sami baba. Zauna na ce, zama ta yi domin duk rashin kunyar Asiya tana tsoron baba. Da kika ce ba za ki ci tuwo ba, ke 'yar gidan uban waye? Abinda Allah ya hore min shi zan bayar a ci. Idan ban da rashin tausayi, kina gani kullum cikin jinya nake, amma ke tunaninki abinci? To ki ji tsoron Allah Asiya. Tashi ki bani waje, idan ba za ki ci ba sai ki zauna da yunwa. Miƙewa Asiya ta yi, fuskar na a haɗe kamar hadiri, tunda ta fito take hararan Umma har ta wuce kicin. Tuwon ta ɗeba ta zo ta zauna, ba don ranta ya so ba ta ci gaba da ci tana riskan kuka. Haka ta jagula ta bar shi a gun, fita ta yi bata koyi wa Umma sallama ba, ta fice abinta za ta koma makaranta. Duk abin da take Umma tana kallonta. Allah ya shirye ki Asiya, abin da ta faɗi kenan. Tana fita, maimakon ta isa makaranta sai ta tsaya wajen Buba mai fetur. Tun kafin ta ƙaraso yake washe baki yana dariya. Asiya matar Fir'auna. Tana ƙarasowa ta kama ƙugu ta kalle shi ta ce, kace Asiya me? Ƙara washe baki ya ce, cewa na yi matar Fir'auna. Ko ba ki san kirarin Asiya, ko ba ki san kirarin Asiya ba kenan? Wani uban harara ta doka masa. Sai dai babarka ce matar Fir'auna ba ni ba. Iskancin banza. Fir'aunan da aka ce mana Islamiyya shi ɗan wuta ne, shine zaka ce ni matar shi? Saboda rainin wayo da tsananin takaicin kalaman Asiya, Buba ya miƙe zuba wa Asiya wani mari. Lala, kamare ni, wallahi ka so kanka. Matsawa ta yi gefe ta ɗauki ƙaton dutse ta wurga sai a goshin Buba. Wani uban ƙara ya sake, tuni Asiya ta sa gudu ta bar wajen. Da ni kake yi Buba, wallahi. Haka ta wuce ta ƙarasa makaranta, tsoro da fargaba ce duk suka yi mata katutu a zuciya. Jikin wani gida ta tsaya tana hango ƙofar makarantar. Malam Muhammadu yana tsaye da zabgegiyar dorina, duk wanda ya gudu idan ya dawo shi ake zabga masa. Tunanin irin tsiyar da za a ƙulla ta fara, tana ganin wasu suna zuwa ana zabga musu, har fitsari wasu suke yi. Kama kai ta yi cike da tashin hankali ta ce, na shiga uku ne Asiya. Jamila 'yar ajinsu ne ta hango, da ƙarfi ta ƙwala mata kira. Asiya, kika tsaya daga nesa, aiko sai a kunnen Malam Muhammadu. Da ƙarfi ya ƙwala mata kira, wallahi idan kika gudu na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Ciza leɓe ta yi, wallahi Jamila sai kin san kin jaza min, bari a tashi a makaranta za ki gani. Yanda Malam Muhammadu ya zane ni sai na baki kashi nema. Jiki na kyarma ta iso ƙofar makarantar, haka Malam Muhammadu ya zana Asiya duka bakwai masu kyau. Tunda ta shiga aji bata yi magana da kowa ba, burinta a tashi ta samu Jamila ta casa kamar yan Allah ne ya aiko ta. Da ke kowa ya san halin Asiya, shi yasa babu wacce ta shiga shirginta bare ta samu rabonta. Ko da Malam Adda'u ya zo karɓan hadda, haka kowa ya ba da banda Asiya. Fitar da ita waje ya saka ta kneel down. Baƙin ciki ne ya gama cika zuciyar Asiya, domin Allah ya gani ta tsani Malam Adda'un nan. Amma a kwana a tashi zai gane kwarar shi.
Sai da aka kusa tashi kafin ya bata damar shigowa aji. Tana taka ƙafarta a ajin ta kalli kowa, tana taka ƙafarta ta kalli kowa domin tana so ta ga wacce za ta yi mata dariya. Dukansu kansu ƙasa. Haka ta yi ƙwafa ta wuce ta zauna. Ƙarin karatu ya musu kafin aka tashi ya sa su biyawa, ƙarfe 6 aka haɗa aka kaɗa ƙararrawa. Ana fita Asiya ta yi nasarar cafke wuyan Jamila. Yadda ita ta yi a ƙasa ta ɗale ruwan cikinta, haka ta rinƙa kirɓan Jamila kamar Allah ne ya aiko ta. Sai da ta tabbatar ta yi wa Jamila lis kafin ta ƙyale ta. Haka ta kama hijabinta ta yaga ta raba gida biyu, 'yan makaranta kuwa sai waƙe suke wa Asiya tana cika tana batsewa. Jamila kuwa haka ta miƙe tana kuka ta yi gidansu. Mabiya bayan Asiya kuwa haka suka bi ta suna kan mata kirari. Sai da suka zo ƙarshen layi kowa ta yi kwanansu. A ƙofar gidan maƙotansu ta haɗu da Saddiƙa da saurayinta suna zaune suna zance cike da so da ƙauna. Sai da ta zo daidai kusa da su ta sake musu tusa mai ɗan karen wari da gudun gaske ta yi cikin gidansu. Tunda Umma ta ga Asiya ta shigo da gudu, ta san kawai ta yi tsokana ne. Ɗakinsu dai ta sa sakata, Umma tana tsaka da mamaki ta ga Saddiƙa ta shigo idonta duk yayi ja. Lafiya dai Saddiƙa? Wallahi maman Balki ki yi min tsakani da Asiya ta daina shiga tsabgata. Idan ba haka ba na rantse da Allah zan mata abin da sai ta yi nadama ta gane ni ba sa'ar ta bace. Yi haƙuri Saddiƙa, Asiya ba ta jin magana. Ni kaina fama nake da ita. Haba maman Balki, in ba ta raina ni ba, ina zance da saurayi sai ta zo ta sake min tusa mai wari. Wannan ai cin mutuncin ne. Abin da ya sa ya tafi fa kenan. Ni furera, na banu. Umma ta ɗaura hannu a kai tana jin ɗaci a ranta. Duban Saddiƙa ta yi, don Allah Saddiƙa ki yi haƙuri. Zan mata magana ba za ta sake ba. Shi kenan maman Balki. Ta yi ƙwafa ta fita ranta tsananin ɓaci. Bulogari Umma ta ɗauka ta yi ɗakin su Asiya. A cikin kayan wanki ta samo ta. Wato ke ba kya jin magana ko Asiya? Zan yi maganin ki. Bulogarin ta yi mata guda huɗu masu tsafin gaske. Asiya kuwa haka ta zauna bakin katifarsu tana kuka tana ƙananan maganganu cikin ranta. Balki ce ta shigo ɗakin za ta ɗauki abu, ko kallon Asiya ba ta yi ba ta wuce abinta. Ke Balki? Na'am Adda. Ni sa'ar ki ce kina gani na ɗaki ba za ki ce min ko sannu ba? Ban gane in ce miki sannu ba. Lalle Adda kin haɗu. To sannu musu sannu manya. To ba zan faɗa ba. Ai ke ma baki gaida Umma da Baba ba. Miƙewa ta yi za ta jawo Balki ta tsere da sauri. Za mu gamu wajen bacci. Kin san halina bana barin ta kwana. Asiya tana jin kiran sallar magrib ta yi biris abinta ta gyara kwanciya. Umma tana hankalce da duk abin da take yi sai da ta gama da Baba ya samu ya yi sallah ita ma ta gabatar da tata kafin ta leƙo ɗakin su Asiya. Asiya tashi ki je ki sallah. Ƙara da ƙunƙunewa ta yi ta ce Umma na yi faɗa zu. Subhanallahi Asiya ki ji tsoron Allah yaushe ne kika yi sallah a gidan nan? Ni dai wallahi Umma na yi. Tashi ki fita ki sake. Kama kai Asiya ta yi wayyo ni kan wallahi an tsane ni na shiga uku. Ko goma kika shiga wallahi sai kin yi sallah ja'ira. Haka Umma ta sa Asiya dole ta fita ta yi alwala sai da ta tabbatar Asiya ta hau kan sallah kafin ta koma ɗakinta. Ita kuwa Asiya tana ganin Umma ta fita ta yi sallama ta kwanta abinta. Tunanin irin tsiyar da za ta shuka wa Balki take yi, wani irin dariyar mugunta ta saki. Wajen ƙarfe 9 Umma ta zo ta sa suka yi addu'an bacci ta ja musu ƙofa. Haka Asiya ta hana kanta bacci sai da ta tabbatar Balki ta yi nisa a bacci kafin ta miƙe. Matsar da Balki gefe ta yi ta tsuguna ta yi fitsari a hankali ta maido da Balki wajen da ke ta yi nisan bacci ko jin hakan ba ta yi ba. Haka Asiya ta je ta kwanta zuciyarta falfarin ciki. Ko cikin dare da ta farka still haka ta sake fitsarin a wajen kwanciyar Balki. Ita kuwa Balki bata sani bata san ma me ake yi ba, ta riga ta yi linƙaya a cikin fitsari. Washe gari da safe dama dokar gidan duk ranar duk ranakun makarantar boko idan an tashi sallar asuba babu mai komawa. Kowa Umma ta raba mishi aikin da zai yi ne kafin gari ya waye. Da bulala Umma ta shigo saboda in ba haka ta yi ba babu abin da zai sa Asiya ta farka. Zannin fitsari Umma ta je.
Kallon su ta yi gaba ɗaya ta ce, "Waye ya yi fitsari cikin ku?" Balki da tsoro ya cika ta, ta ma kasa magana. Asiya ce ta ce, "Umma, Balki ce ta yi fitsarin." Kama baki Umma ta yi, "Yau kuma Balki fitsari? Fitsarin kwance?" Hawaye Balki ta fara, "Wallahi Umma, ni kan ban san na yi ba, ki yi haƙuri." "Shikenan, maza tashi, akwai sauran ruwa, ki je ki wanke jikinki da kayan sai ki alola." Tashi ta yi jikinta duk fitsari. Jiyo da kallonta Umma ta yi gefen Asiya. "Malama, ke ba za ki tashi ki yi alolan ba ne?" Miƙewa ta yi ta fice ta yi waje. Suna idar da sallar asuba, Balki ta ɗau bokiti ta fita ɗeban ruwa da ke ta san aikinta ne. Asiya kuwa tana zaune a tsakar gida tana ƙura wa gidan saman gefen su idanu. Tunani take, dama a ce gidansu ne wannan, da yanzu ana soya musu doya da ƙwai, amma nan gidan kullum ɗumamen tuwo sai ka ce bayi. Daga ɗakin Umma ta fara magana, "Asiya, kina ganin har 6 saura ba za ki tashi ki fara share-share ba? Kin fi so kullum sai kin yi latti ana buge ki." "Yanzu zan yi, Umma." Miƙewa ta yi ta ɗau tsintsiya tana shara tana zage-zage cikin ranta. Tana kammalawa ta zauna abinta, shiru Umma ta ji alamar Asiya ba ta kicin. Fitowa ta yi ta ga murhu wayan babu ko alamar ice. Ɗakin su ta yi ranta a tsananin ɓace. "Wato ke kan kunnen ƙashi ne da ke? Kullum sai an tunasar da ke aikinki kamar doluwa? Fita tun kafin na ci miki mutunci, ki je ki haɗa wuta ki ɗaura mana ɗumamen tuwo." Fuska babu annuri ta shiga kicin ɗin, haka ta rinƙa iya shegenta cikin kicin kafin ta haɗa wutan. Tana ganin Umma duk sanda za ta yi ɗumame sai ta wanke tuwo tsaf, amma saboda tijara irin na Asiya, yankawa kawai ta yi ta jefa cikin miya. Balki kuwa haka ta gama jidan ruwanta tsaf, ta wanke su kwanuka, saɓanin Asiya da sai da aka tunasar da ita. Haka suka saka uniform suka fito. Asiya tana kallon Balki ta shiga ɗakin Umma ta gaida Baba, amma ita kam ta ja ta make. Daga ɗakin ta jiyo kiran Baba, "Ke Asiya, kina ina?" Cire takalmanta ta yi ta shiga ɗakin, "Sannu Baba." Kama kunnenta ya buga mata rankwashi. "Ina ce kin tsane ni ne ke, ba za ki iya zuwa duk safiya ki ga tashi na ba. Sai ka ce ba ciwo nake yi ba." "Ka yi haƙuri Baba, wallahi ba zan sake ba, na manta ne." Sake murɗe mata kunnen ya yi, ja'ira. ₦20 ya ba su ita da Balki su raba. Sosai Balki ta yi murnan kuɗin, amma ban da Asiya. Tunani take in ba ruwa ba me za su saya da ₦10? Baki a tunnuƙe suka fita cikin gidan. Haka suka ci gaba da tafiya ita da Balki suna hira har suka iso ƙofar makaranta. Sun ci sa'a ana assembly, da sauri suka ƙarasa suka shiga layi. Ba ƙaramin jan kunne principal ya yi a kan latti ba, domin za a ɗauki mataki mai tsauri game da masu aikata hakan, musamman ranar Monday. Haka aka ƙarƙare assembly, kowane ɗalibi ya yi ajinsu. Nan kowa ya kama kujera ya zauna, dama kaf 'yan ajinsu Asiya sun san kujeranta babu wani mahaluki da ke zama. Kuma a gaba take zama domin ita har ga Allah tana son makarantar boko. Islamiyya kawai ta tsana, babu mai shiga shirgin Asiya domin kowa ya san kalar rashin mutuncinta. Hannatu ce kawai suke shiri sosai da Asiya, ita ɗin ma saboda gidansu suna da rufin asiri ne. Ana ba ta ₦50 kullum kuɗin tara, sannan tana zuwa da abinci, shi yasa ƙawancensu ya yi nisa. Haka malamai suka ci gaba da shigowa suna koyar da su Asiya har lokacin fita tara ta yi. Ana kaɗawa 'yan aji suka fara fita waje, ƙalilan aka bari a cikin aji, ciki har da Asiya da ƙawarta Hannatu. Abinci Hannatu ta ɗauko musu, taliya ce da miyar tarugu, ya ji kifi sosai a ciki. Tuni Asiya ta fara haɗiye yawu, ta fara kai loma mai kyau. Suna tsaka da cin taliyarsu ne Sani Monito ya iso wajensu. Shi kuwa a duniya Hannatu yake so, irin soyayyar secondary level ɗin nan. Zama ya kan bencinsu ya zuba wa Hannatu idanu tana cin abincin suna taɓa hira. Asiya kuwa wannan abu ba ƙaramin ci mata tuwo a ƙwarya yake yi ba. Domin tun kafin Hannatu ta shigo makarantar suka fara soyayya da Sani. Amma tun da ya ga Hannatu fara ce shi kenan ya canza ra'ayinsa. "Haba Sani, ya za ka zo muna cin abinci ka tsaya mana a kai? Ta ya za mu ci abinci a gabanka? Ai sai ka bari idan mun gama sai ku yi hira. Amma ka zo ka wani tsararrake mu da idanu." "Allah ya baki haƙuri Asiya, mai da wuƙar, na ji ƙorafinki kuma za a gyara."
Sauka yi kan bencin ya yi baya ya zauna. Cike da takaici Hannatu ta dube ta. Haba Asiya, me yasa kike yi wa Sani haka? Kina so ya ji haushi ya ce mu bar soyayyar ne? Tsaki Asiya ta yi, oho, duk wanda ya kuga ya fi. Haka suka gama cin abinci, Hannatu ta koma wajen Sani. Cike da tsana Asiya take kallon su. Tunani take ta wace hanya za ta bi ta raba Sani da Hannatu. Ba su jima da fara zance ba aka kaɗa ƙararrawar dawowa aji. Nan da nan ɗalibai suka ci gaba da shigowa, kowa na neman wajen zama. Firinsifal ne suka shigo da wata sabuwar malama. Take aka miƙe aka fara miƙa gaisuwa. Duban 'yan ajin yayi, ga sabuwar malama an kawo muku. Don Allah ku mai da hankali akan abin da za ta muku. Allah ya muku albarka. Amin suka amsa gaba ɗaya gami da tafawa. Malamar irin 'yan gayun nan ne, ta sha riga da siket ɗinta sun matse ta matuƙa. Sai wani karairaya take yi. Nan firinsifal ya fita ya barta akan za ta gwada hazaƙar ta wa ɗalibai. Monito ta kira, take Sani ya fito ya tsaya a gabanta. Goge min allo maza. Mai.